Wannan littafi da za mu fara ko za mu karanta shi a gurguje sunansa Al-Hidayatu Rabbaniyya fi fiqh ɗariƙatul Tijjaniya, wato shiryarwa ta Ubangiji a game da fahimtar ɗariƙar Tijjaniya, wato yadda hukunce-hukuncenta suke da tsare-tsarenta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alal hidaya wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi fil bidayati wan nihaya. Duka yabo ya tabbata ga Allah da ya shiryar da mu, kuma salati da salami su tabbata da shugaban annabi Muhammad da alansa da sahabbansa a farko da ƙarshe. Babu rihabi tijaniyatil fasih, babu farfajiya ta Tijaniya wanda yake ƙofar farfajiya ta Tijaniya wanda yake mai yalwa, alfasihu ne nan saboda na'atin babu ne. La yadkhuluhu, ba kowa yake shiga wannan ƙofa ta farfajiyar nan ta Tijaniya mai faɗi ba, illa man iltazama bi shuruɗihi, sai ko wanda ya lizumta wa kansa riko da sharuɗa. Wahiya, ita sharuɗan nan kuwa na ɗariƙar Tijaniya, a tamassuku bi ahdabi shehi ɗariƙati wahdahu, shine na farko riko da geza shehun ɗariƙa ta Tijaniya shi kaɗai, duna sharikin, ba tare da wani abokin tarayya ba, kai ya ce ya haɗa shehun Tijjaniya da wani shehi daban. In zai riko da shehun Tijjaniya, ya riko da shehun Tijjaniya shi kadai, ba tare da wani abokin tarayya ba. Turju ilaihi nafsuhu, da zuciyarsa za ta fakar da shi zuwa gare shi, zannan minhu, ta zato daga shi muridi, annahu, cewa shi muridi bi ishraki ma shehi ayya mahaluqin, dan ya tare da duk wani abin halitta da shehinsa ahara wani daban, yuqarribuhu min ar-rusuli lil amali mamuli, zai kusata shi daga saduwa ga burin da ake sa rai, min al-usuli lil amali al-ma'muli. Wa zalika hadau, wannan ko yin haka kuskure ne. In mutum zai bi shehi, ya bi shehi ɗaya, ba ya ce yana gindin wannan yana gindin wannan ba. Hazzara minhu Shehu, manyan malamai na tasawufi sun tsawatar daga haka. Wa qalu, suka ce innahu, yin hakan yubidul murida anil harrati, yana nisanta muridi ne daga halara, wala yuqarribuhu minha, ba zai kusata shi daga halarar ba. In kama a zamanance ne a ce za ka yi tafiya, ka ce ne kai ne a wannan jirgin, kai ne a wannan jirgin, to wanne za ka ba? Raba kanka za ka yi tafi guda biyu. In ka samu jirgin da ya ma ka shige shi, ko za ka tafiya a mota ka ce kai ne a wannan mota, kai ne kuma a wannan mota, ai ba za ta yi ba. Haka ɗin ba daidai ba ne. Wato wa zalika ɗin kuskure ne aka maimaita shi. Zalika ɗin ko to yayi daidai, yayi daidai. Wa zalika ɗin hazar minhu shu wa qalu innahu yuridul murida anil harati wa la yuqarribuhu minha. Kazalika ziyaratul awliya'i, haka nan yana daga sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya cewa wanda duk zai ɗariƙar Tijjaniya sai ya yadda ba zai ziyarci wasu waliyai ba, al-ahya'i wal amwati, al-ahya'i wal amwati, da wanda suke da rai da wanda ba su da rai. Fahiya min hazal qabil, ita tafiyar su ɗaya da haɗa shehi da wani shehi. Mahzuratu alal muridi, aba hanawa ce ga wanda yake muridi hatta yastawiya, sai ya samu daidaita a bisa tarbiya. Wa ma dama fi hijirar tarbiya, matuƙar yana cikin wato kula ta tarbiyya, yana cikin cinya da ake tarbiyyarsa, walam ya kamul, bai samu cika ba, fa inna qurbahu min al-awliya'i ghayra shay'i, ya ce zai yi kusaci da sauran waliyai ba shehinsa ba, yubiduhu an anzari shehin, zai nisanta shi ne daga duban shehin nasa. Wa yaqra'u anhu al-amdada, zai ranke madadi daga gare shi al'ilahiyata, madadin da ke zuwa daga wajen Ubangiji. Bi sarfi da zarihi amman qayyada nafsahu ma'ahu, dan ya juya kansa daga wanda ya haɗa zuciyarsa ko ya haɗa kansa tare da shi. Ga da wanda ya haɗa kansa kuma ya zo yana hange-hange, yaushe zai samu madadi daga inda ya haɗa kan nasa. Wa kazalika al'amalu bi awamir shari'ati, haka nan yana daga sharuɗa na ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan muhimmi ne a san haka, muridin na Tijjaniya san haka, Wanda ma ba Tijjaniya yake bai san haka cewa mu a Tijjaniya yana daga sharuɗan Tijjaniya cewa wanda duk yake ɗan Tijjaniya wajibi ne ya alkawari cewa zai tsaya ya aiki da umarnin shari'a, da abin da shari'a ta ce a yi zai tsaya yi, wani wahiya zai aiki da abin da shari'a ta yani da gare shi, ma'ana duk abin da shari'a ta ce a bari ya yadda yi wa Allah alkawari cewa zai bari. Wata masuku bi adabiha, da riko da ladubba na shari'a. Dan ɗariƙar Tijjaniya neman sa ake ya zamo yana kan gaba wajen riko da ladubban shari'a. Duk abin da aka ce ma wannan mandubi ne a shari'a, to ya ƙoƙari ya tsaya ya ga ya zo da shi. Duk abin da aka ce ma makaruhi ne, ba tare ma da an ce haramun ba, amma aka ce makaruhi ne a shari'a, to yi ƙoƙari ya ga ya tsaya lalle ya bar wannan abu. Wa bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani ba daga ɗariƙa bai ringa da'awa ai shine mai riko da sunnan manzon Allah, to da'awa yake kawai. Ai ɗan ɗariƙa Tijjaniya na haƙiƙa suke kan gaba a wajen riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Maulana Shehu Tijjani yake faɗa, wanda magana ta zo a Jawahirul Ma'ani, ta zo a Jami'u Limaftaraka min al-Ulumi, ta zo wato wani littattafai dai daban-daban na Tijjaniya, cewa Maulana Shehu Tijjani ya ce mu muna da wata ƙa'ida muhimmiya, ita ce cewa duk wani abu wanda ya zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko zuwa Qur'ani, to da wannan za mu yi, abin da duk yake ya saba da wannan to ba ruwan mu da shi. Shi yasa wata tabbu huduwati ya tsaya ya bi takun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal tizamu af'ali, yalzunci ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka ce manzon Allah yayi to ya dora wa kansa cewa shi ma barayi. Fa innahu bizalika yasihu lahu duhulu fi rihab tijaniyati min babiha al'ala. Shi da yin haka, idan yayi aiki da haka, to shine shiga ga farfajiya ta Tijjaniya zai inganta gare shi daga babbar ƙofar ta kuwa, mashbulan bin ri'ayat, halin kasancewarsa abun kunsa da lura, ma'adudan ma'aman tashmuluhum ar-ramanatul mustafawiyya, za a lissafa shi tare da man tashmaluhum ar-ramanatul mustafawiyya, tashmaluhum mai arar rama ce akai, tare da wanda lamana na manzon Allah abin zaɓi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa da shi, wal hibatul ilahiyya, da baya baya na Ubangiji. Amma man lam tamassak bi adabi tariqati wa adabiha, amma duk mutumin da bai riko ba da gezar ɗariƙa, bai riko da laduban ɗariƙa ba, wa aqwali shayhihi, nan ya fi kyau a ce amma lam yatamassak bi ahdabi shari'ati, shari'ati ba ɗariƙati ba, wanda bai riko da gezan shari'a ba, bai riko da laduban shari'a ba, wa aqwali shayhi, bai riko da zantukan shehinsa ba, wa af'alihi, da ayyukan shehinsa, wa rama bi nafsihi fi aranil gairi, ya ɗaukan sa ya jefa a kular wani shehin daban, aw salaka maslakan, ko ya haɗa wata farki da suka yafi da awamir shari'a, da bai ɗaure kansa ba a ciki da umarnin shari'a, wani waya ko hannun shari'a, fa innahu la yashummu ra'ihata abir tariqi, shi ba zai sheki kamshin turaren wannan ɗariƙa ba. Wa yuraddu min babiha, za a bai da shi daga ƙofa, ba za a bari ya shiga cikin farfajiyar ba, daga ƙofar za a koro shi, kama da halahu, kamar yadda ya shiga gaira jaddir jaddir da shadda akan daldal, ba tare da mai yana ƙoƙari ba, wala sadiqin, ba mai gaskiya ba. Saiqu sa'adatul ilahiyya yasuqu unasan li hadhihi al-harra, wa yasarifu al-ilahi yasrifu unasan anha. Mai korowa na arziki wanda yake zuwa daga wajen Allah yana koro wasu mutanen ga wannan halara ta Tijjaniya. Mai juyarwa, mai kora na daga wajen Ubangiji, shi ke koran wasu mutanen daga ɗariƙan nan ta Tijjaniya. Duk wanda ya gan shi a ɗariƙan nan Tijjaniya, Allah ne ya nufe shi da arziki. Domin ɗariƙan nan Tijjaniya ba wani abu take ƙarfafawa ba irin riƙo da manzon Allah, irin riƙo da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqalu, irin wannan za a ce innahu kana min ahli ɗariƙa tisman la fi'ila. Shi a suna ɗan ɗariƙa ne, amma a haƙiƙa a aikace ba ɗan ɗariƙa ba ne. Wa wuradu ɗariƙati min hal lazimu wa gairul lazim. Wurdai na ɗariƙa a ciki akwai wanda yake lazimi wa gairu lazimi, akwai wanda ba lazimi ba, shaddar a kan lamalin ɗin take ba a kan lam ɗin Ayil ihtiyari, wanda yake ba lazimi ba, ana nufin wanda yake na zaɓi, wato sai ɗan ɗariƙa ya zaɓa sannan zai yi, ba dole ba ne ɗan ɗariƙa ya irin wannan wurdan. Akwai wurdan da dole in dai Tijjaniya za ka yi to sai ka yi su. Akwai kuma wurdai na Tijjaniya amma wanda ba dole ba, ka iya yin Tijjaniya ba tare da ka ɗaukar kanka, ba tare da ka ɗaukar wa kanka cewa sai ka yi wannan wurdan ba. Wal wirdu urfan, abinda ake kira wirdu ga al'ada ta malaman tasawufi, ma yudawo mihul insani, shine abinda mutum zai ɗore akai min al-auradi na daga wuridai, bi tariqil luzumi, ta fuskar ɗora wa kansa lalle lalle, istiqlala, da sadaukanta, ba tare da asalin shari'a ta zo da cewa dole sai yayi wannan ba. Shari'a dai ta yi ta zo da cewa yana da kyau ya haka, kamar misali istighfari, ai shari'a ta zo da cewa eh yana da kyau dan adam ya luzunci istighfari, ya ringa istighfari. Amma na ɗariƙa sai a ce a ya ɗauka wa kansa kullum sai ya yi 100 da safe, 100 da yamma masala. Wa huwa bi ma'anar mawrudi, shi wurdu masdari ne amma ya zo da ma'anar sunan maf'uli, kamar mawrudi, abinda ake gangarewa. Kamar duk wurdi da ake yi wata rahama ce ko wata baiwa ce ake gangarewa, ake ɗiba. Wa ma'ana luzumihi, abinda ake nufi da luzumtinsa, annal murida, cewa da yake muridi lidduhuli fi dariqa, mai nufin shiga ɗariƙa, iltazamaha, ya mai da wannan wuridin dolan dolansa, ai sai ya raha amran laziman alaihi, ai ya mai da abin lamari da yake dole a kansa, bin nazari, ta fuskar yin bakanta, wal ahdi, da yin alkawari ga Allah. Ɗariƙa ba shau ake wa alkawari ba, ba wani mukaddami ake wa alkawari ba, Allah ake wa alkawari cewa Allah, wannan abu ibada ne ka shar'anta a yi, to amma nema alkawari cewa dole na zan yi, zan ringa. Fala ya sa'uhu tarko, barinsa ba zai sami damar ya bari ba, tunda an faɗa a Qur'ani cewa da mun wanda ya bakanta ai ya cika, an yaba ga masu, an yi yabo ga masu cikawa da bakanta, yufuna bin nazari wa yahafuna wa man kana sharruhu mustadira wa afu bi ahdillahi idza ahadu illa li uzrin shar'i, sai fa an samu wani uzuri wanda shari'a za ta yarda da shi a matsayin uzuri, kama rarin mararin da fataha ra, kamar rashin lafiya, wa hairin, ko mace a ce tana cikin jinin haila, wani fasin, ko a ce mace tana cikin biki, kamar a ce mace tana cikin biki. To hukumul mariri wal ha'iri wal nufasa'i, hukuncin mara lafiya, hukumul mariri akwai ɗauri akan lamɗin, wal ha'iri wal nufasa'i, hukuncin mara mutumin da bai da lafiya dangane da wuridi. Wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya amma sai ya zamo bai da lafiya, to me ya hukuncin wuridi a haƙƙinsa ko wazifa, ko mace da take cikin jinin haila ko wadda ke cikin biki? Wal ha'iru, mace da take cikin jinin haila, muhayyaratu, yar Tijjaniya in jinin haila ya zo mata an ba ta zaɓi fil ada'i, ta iya yin wuridinta tana cikin jinin haila. Mace wadda take ɗariƙar Tijjaniya jinin haila ya zo mata, to tana da dama ta yi wuridin tana cikin jinin haila. Wala ƙura alaiha, in ta ƙi ba a ce sai ta rama ba, bayan nan ba ta yi wuridin ba wakacinsa kuma jinin ya ɗauke mata, to ba a cewa sai ta rama. Waka zan nufa sa'u, haka nan wanda take jinin biki, ita ma an ba ta zaɓi, in ta ga dama ta iya yin wuridin, in ta ga dama ta bari, in kuma ta bari ba a ce sai ta rama ba. Wal mariru, shi wanda yake mara lafiya, mara lafiya in kana ba wannan wauɗin, in kana mararuhu hafifa, idan rashin lafiyar ta su ta zama sassauƙa ce, a ƴan mura ce, ɗan zazzaɓi ne sama-sama wanda ba ya kai shi ga kwanciya ba, yajibu alaihi wurdu, to wannan wajibi ne ya zo da wurdinsa. Irin wannan rashin lafiyar ba hanzari ba ne na a ce ba za a yi wurdi ba, irin wannan rashin lafiyar ba hanzari ba ne na a ce ba za a yi wazifa ba. Ba hanzari ba ne, tunda irin wannan ma wani ai sai ka samu ba a raba shi da irinsa. Wani sai ya zama in yau bai zazzaɓi ba gobe zai, amma zazzaɓin dai da ba ya kai shi kwance ba, wani ma sai ya zamo ya zazzaɓin ma har ya warke, wani ma bai san yayi ba, saboda yana ci gaba da harkokinsa, amma dai shi a kansa ya san jikinsa ba kalau ba. Wa in kana mutawassida, wa in da kasara ƙarƙashin alhamza ko, idan rashin lafiyar ko ta zamo matsakaiciya ce, Ya sirtuna lahu an yaskuruhu bi mashaqqatin fadihati, inda ya zamo zai iya yin wuridin amma fa zai ji jiki, zai wahala, fa muhayyaru, to annan an bashi zaɓi. In ya ga dama ya iya yin wuridin, in ya ga dama ya iya bari, in kuma ya bari ba a ce sai ya raba ba. Wa in alima aw zanna ihlaka nafsihi bizikri, idan ko ya san ko ya zaci cewa zai halakar da kansa in ya tsaya yin wuridin nan, wala siyama in kana min ahli al-awali, musamman yana daga ma'abuta halaye, fa yajibu alai tarku, to a sannan wajibi ne ma ya bar wuridin ko ya bar wazifa, wala qara, ko ba za a ce sai ya rama daga baya ba. Hukumu waqti qira'atil awrad, hukuncin wakacin karanta wuridai. Wa amma duhulul waqti, amma cewa ba a yin wuridi sai wakacinsa yayi, fala yuqaddimuhu illa fil layl. To ba daidai ba ne kamar wuridin safe a ce a gabatar da shi sai fa inda dare ne. Da anna waqtas sabahi, domin wakacin wuridin da ake da safe wanda yake muhtari, da anna waqtas sabahi al muhtara, nan ya kamata a ƙara al muhtara, wanda yake muhtari, al muhtara wanda yake muhtari min salati subhi ila ruha, daga sallar asuba ne har zuwa walha al'ala madaukakiya, kama a nan ƙasar a ce masalan 11 zuwa 11:30, lokacin da rana tana dab da a ce ta take, lokacin da rana tana dab da a ce ta yi wajen yamma, inuwa ta fara dawowa gaba. Wara ruri wannan shi ne lokaci mutare. Lokaci laruri ko ga wuridin safe nina ruha, daga walha maɗaukakiya ilal gurubi har zuwa faɗuwar rana. Idan ba a yi wuridin safe ba har rana ta faɗi, to wuridin ya koma ramuwa. Dole ne a yi a rama, amma kuma a sannan a gane ba a wakacinsa aka yi ba, an rama ne, kamar sallar da aka fidda ita ne daga wakacinta. Wa awwal waqti wuridil masa'i, farkon wakacin wuridin maraice din salatil asr, daga sallar la'asar ne ila waqatil isha'i, har zuwa wakacin isha. Wakacin wuridin maraice yana farawa ne daga sanda muridi, daga sanda ɗan ɗariƙa Tijjaniya ya yi la'asar, la'asar ɗin da aka yi ta a wakacinta. To daga nan fa wakacin isha. Wala ruri wakaci laruri na waridin maraice min al-isha'i ila al-fajr, daga sallar isha ne har zuwa fitowa al-fajr. In al-fajr ya fito bai wuridin yamma ba, to wuridin ya koma ramuwa. Hukumu qira'atil wazifati, hukuncin karanta wazifa, qira'atil da dauri akan lamɗin wazifati. Wal wazifatu, ita wazifa, kama ta zama ha marrataini, wanda ya dora wa kansa cewa a kullum zai ringa wazifa sau biyu, to kazalika, to ita ba wakacinta kamar wakacin da aka faɗa ne na wuridi. Wazifa ta safiya wakacin da na farawa ne daga sallar asuba, to kuma har zuwa walaha madaukakiya duk wakacinta ne muhutari. Daga nan kuma zuwa faɗuwar rana wakacinta ne laruri. Wanda kuma a wazifa ta yamma ita kuma daga bayan sallar la'asar har zuwa wakacin isha wakacinta ne wanda yake mutari. Daga sallar isha har zuwa fitowa alfijir wakacinta ne laruri. Wa illa, idan muridi bai dora wa kansa cewa sai yayi wazifa sau biyu ba, famarratun tuzu'u, yin ta sau ɗaya ma kadai ya wadatar da shi. Wal asalu, asali dai a cikin ita ba wazifar, mashru'iyyatuha sabahan wa masa'a, cewa ana neman a zo da ita safe da yamma. Wala hasa Shehu radiyallahu anhu fiha marratan wahidatan. Amma Shehu Tijjani, Allah ƙara yadda gare shi, ya ce ya ba da dama a ringa yin ta ma sau ɗaya. In an yi ta sau ɗaya, ya ce shikenan, ba lallai sai an yi ta sau biyun ba. Limashaqqati istima'in nasi alaiha marrataini, domin an ce mutane sai sun haɗu, duk ɗan ɗariƙa sai ya je ya shiga cikin jam'in wazifa sau biyu, da safe da kuma da yamma, to haka ɗin zai bayar zuwa wahala, zai bayo zuwa ƙosawa. Liyan la yuwaddiya ila al-malali, dan kada haka ɗin ya sada zuwa ƙosawa. Sai za zakara wazifatan laili, idan ya ambaci wazifarsa da daddare, ajza'atu, wannan ta wadatar da shi, ba sai ta safe ko ta yamma ba. Wa huwa hasanu, a ringa yin wazifar da daddare abu ne mai kyau.
A ce sai an yi sallar magarba sannan a yi wazifa. To haka ɗin ya fi kyau a duk tsarin wazifa, li amali fasin, domin mutan Fas a kan haka aikinsu yake. Datan a Fas wazifa sau ɗaya ake yin ta, sai a na zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato sai rana ta faɗa an yi sallar magarba ake wazifa. Ko da yake a yanzu a Fas zawiya Shehu Tijjani ya koma wazifa ma har sau uku ake. Ana yi bayan sallar asuba, a yi bayan la'asar, a yi bayan magarba. Wa awwal waqtiha, farkon wakacinta na yamma, min salatil asri ila isha, tun daga sallar la'asar har zuwa isha. Wa laruri, wakacinta laruri, wakacin wazifa laruri, min al-isha'i ila al-fajr, daga sallar isha ne zuwa al-fajr. Wa amma waqtu wazifati sabah, amma wakacin wazifa ta safe, min salatin subhi, to daga sallar asuba ne ila ruhal a'la, har zuwa walaha madaukakiya. Wa larurihu, wakacin laruri, min al-ruha ila al-ghurub, daga walaha ne har zuwa faduwar rana, kal wuridi, kamar yadda aka faɗi wakacin wuridi. Ruhusatu taqdimil wuridi, ruhusa a cikin gabatar da wuridi. Akwai dama, an ba da dama cewa wuridin safe a iya yin satin dare. Wajaza ruhusatan, ruhusatan da faɗuwa, taqdimul wurdi qabla waqti, ya halatta a gabatar da wuridin safe kafin wakacinsa, wanda wannan an yi ruhusa ne. Wa huwa, wakacin da ake yin takadimin nan, idza mara alal isha'i qadru ma yaqra'ul qari'u bi tartili hamsata azabi min alqur'anil karimi, gwargwadon yanda mai karatu zai iya karanta hizifi 5 na Qur'ani, karatun da ake yin sa ko a hankali ba na gaggawa ba. Fa yuqaddimu wurda sabahi. A sannan ɗan ɗariƙa Tijjaniya, in dai daga sanda aka yi sallar isha an samu gwargwadon yadda za a iya karanta izifi 5, karatun da yake ko ana yin sa a hankali a hankali ba da gaggawa ba, to ya halatta ya gabatar da wuridin asuba mutlaqan, ai bisa wawaitawa da uzurin wani gari, ko yana da hanzari da safa ko bai da hanzari, ko da ba wani hanzari gare shi, ya iya gabatar da wuridin safe ya yi shi tun dare. Bi niyyati idraki fadilatil layl, saboda niyyar riskar faralar yin aiki da daddare. Aiki na ibada da aka yi da daddare yana samun lada fiye da aiki na ibada da aka yi da rana. Farilatu taqdimil wurdi, faralar da take cikin gabatar da wurdi, taqdimil wurdi. Wa huwa, faralar nan ko shine annal amala, cewa duk wani aiki na ibada, ayyan kana, kowace irin ibada ce, yau ko subhanallahi ne kaɗai ka faɗa, ko istighfari, astaghfirullah, fil waqtil mazkuri, a lokacin da aka ambata, ila al-fajr, haƙi zuwa al-fajr ya fito, bi hamsi mi'at, ana ninka shi 500, bi hamsi sun ɗin da kisra, bi hamsi mi'at, ninki 500. Ka ce astaghfirullah bayan sallar isha da kamar awa ɗaya, ladan da zaka samu ya ninka faɗinka astaghfirullah da rana sau 500. Kama fil hadisi, kamar yadda yake ya zo a hadisi, lima yafjau qalbal amil bil layli min al lazzati fil amal. Me yasa aka saki wannan ladan, aka samu wannan garaɓasa? Saboda irin abin da yake zuwa ga zuciyar mai ibada, qalbal amili, zuciyar mai yin aiki mai ibada da daddare, min al lazzati fil amali, na daga jin daɗin aiki, wal hururi, da samun hururi, da adam ishtigali galiban fi, saboda galibi in dare yayi hankali yakan haɗu waje ɗaya, ba bara in sauri in ji waje kaza, kowa ne yana jira na, ko yanzu ko na yi baƙi, baƙon nan da nace zai zo ya siyayya ko ya zo. Kaga in dare ne da ai ba wannan linomin nasu, domin sannan lokaci ne na mutane su fuskanci bacci. Lanar wakatu rahatil mat'ubina, don lokacin hutu ne ga wanda suka yi aiki suka gaji, bil asbab, wanda suka gaji da sabubba. Fa fil waqti allazi tansaddu fi galiban al aswaq ad-dunawiyya, a wakacin da a galibi kasuwoyi na duniya an kulle su, To fi al-abwab al-ukhrawiyya, to a sannan ne kuma ake buɗe ƙofofin kasuwoyin lahira, a sannan ne ake buɗe ƙofofin lahira, da anna hararratwa, domin duniya kishiyar lahira ce, lahira kishiyar duniya ce, muqabilatul laha, ne muqabala ce da ita, wa qasibatul laha, wani wanda yake ɗaya ɓangaren ne nata, ɗaya ɓangare ne ba duniya ba. Lahira ɓangare ne daban ba duniya ba, kamar yadda duniya take ɓangare daban ba lahira ba. Farrakatu, raka'a ɗaya da za a yi a wannan wakacin, bi hamsi mi'ati, matsayinta kamar raka'a 500 da aka yi da safe, bi hamsi hamsi. Riba, riba, wannan riba ce min Allah da wadda Allah ya saki ga bayansa. Wa waqatul mahabbati, daren nan shine wakacin soyayya, wanda suke masoya Allah daren suke Allah Allah ya zo domin su samu kaɗaita da Allah, wata ashuki da bege, wata lazzuzi da jin daɗi, talazzuzi. Wai za ta jarrada muhibbu, wai za ta jarrada muhibbu, idan masoyi ya tsiraita min zalika kullihi, daga wannan gaba ɗaya, daga wannan kulli kulli, wa anfaqa fi mahbubihi wa kasa suqil bai'at wal ishtira'at, ya ciyar a masoyinsa, ya ciyar da wakacin kasuwar siye da siyarwa wadda aka faɗa cewa inna la shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum li'anna lahum aljanna. Hakika Ubangiji ya siya daga mu'mina, ya siya rawukansu da dukiyoyinsu, abinda ya siya zai biya su da shi shine aljanna. Su su bashi rawukansu, su bashi dukiyoyinsu, shi kuma ya ce zai ba su aljanna. Wahiyar jannatul mahabbati, wanda wannan aljanna ce ta soyayya, wal ma'arifati, da sanin Allah, wal ma'arifati wal munajati, da daure dai akan nan da asiri da Allah, wal magfirati, da samun gafara Allah, wal qurbi, da samun kusaci, wan nazarati, da samun kallo na Allah, kallo na musamman, wal rahamati, da samun rahama, wal qudusi, da samun tsarkaka. Wa huwa tadiru, shine tsarkaka min al-hiyali, daga dabara dan samun wani abu da gairi habibi, ba dabarar samun masoyi ba. Dabara ta hakika shine bawa ya ta dabara ya zai zamo na Allah, ya zai samu Allah, ba dabara samun wani abu daban ba. Bi ishraqi shumusi sifati, ta fuskar haskakar ranakun sofi na Allah, wa asma'i, da sunaye na Allah, bayar mahillu qaddamahu, a sannan sai mutum ya zamo ya shafe a gaban Allah, ko fayar mahillu qaddamahu ma qad arafahu wa amilahu wa alimahu, abinda dan adam ya sani ko ya aikata ko ya fahimta sai ya zamo ya shafe a zamansa na gaban Allah, zaman dan adam gaban Allah. Fa yasiru amaluhu ka qindilin rahi, sai aikinsa ya zamo kamar fitila ce da aka kunna a kan hanya, ta haska hanyar ana ganin ko'ina. A sannan aikin ɗan adam na ibada sai ya zame masa kamar fitila ce da aka kunna akan hanya, ta haskaka hanyar ana ganin ko'ina. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, irin wannan ne fa masu ƙoƙari za su yi ƙoƙari wajen samu. Fata na fasa fi sayyiduna li nafsi, wannan ne yasa maulanmu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara da gare shi, yi kwaɗayin samu, yi ƙoƙarin samu ga shi kansa, wali asabi, yi ƙoƙarin samu ma ga jama'arsa. Fa da fa wato fa'u iya lahu, fa'u iya lahu, sai ko aka bashi haka ɗin, fa'u iya lahu, aka bashi wannan ɗin min al-haratil mustafawiyya, daga halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaiha afdalu salatu wassalam, mafi cikin salatu islamiyya ya tabbata ga wannan halara ta manzo, min Allah, daga wajen Allah. Fa yuqaddimuhu li zalika, fa yuqaddimuhu, ya gabatar da wuridin nasa don wannan dalili da aka ambata, la gairu, ba da wani dalilin ba, la kasala, la kasala, ba wai dan kasala ba, wala malalan, ba wai da ya kosa da ibada ba. Wanda zai gabatar da wuridin ya gabatar dan ƙoƙarin samun wannan falala, ba wai dan shi so yake ayye baccin da safe ba, ba wai dan ya kosa ba. Wa ma wurdul masai, amma wuridin malaice, fa innahu la yuqaddimu, shi muridi na Tijaniya bai shi da damar ya ce wuridinsa na maraice na gobe bara ya yi shi yau, ba shi da wannan dama, ko ya bara ya yi shi gobe kafin maraicen, kafin ya sallar la'asar, illa fil layli ayran, sai dai in zai gabatar da shi ya gabatar da shi da daddare, to wannan yana da dama, amma fa ba wai an saki ba ne bisa idlaki.
Lakin bi shar'il uzuri, sai dai da sharaɗin uzuri almutawaqqi da ake sauraron afkuwarsa. Kamar ya zama gobe in yi sallar la'asar akwai wani abu wanda zai ɗauke masa hankali har rana ta faɗi, ba zai iya samun damar ya yi wuridin nan ba, to ya iya gabatar da shi ta haƙiƙan ta fuskar ya tabbatar zai game da wannan dalilin auzan nan, ko yana kyakkyawan zato, la shakka, ba zara kokonto aw wahaman ko ɗibuwa ba. A yuqaddimuhu, shi dan dariƙa zai gabatar da wuridinsa na yamma ba da taqdimin sabahi, bayan ya gabatar da wuridin asuba. In zai gabatar da wuridin yamma, to sai ya fara gabatar da wuridin asuba, sannan ya wuridin yamma. Wa ba'da salatil witr, bayan ma yayi sallar witr. A fa in qaddama wuridaini, idan ya gabatar da wuridin guda biyu, na safen da na yamma, qabla witri, kafin ya wutiri, an yi sallar isha dai an samu kama awa guda, sai ya yi wuridin safen, sannan ya yi wuridin yamma na gobe da yake sa ran yake kyakkyawar zaton cewa zai yana da wani hanzari da ba zai ba shi dama ya wuridin nan a wakacinsa ba, to ajza, wannan gabatarwar da ya yi kafin ya wutiri ya isa masa, ma a khilafil aula, amma fa ya yi saɓanin abin da ya fi kamata. Wa amma wazifatu, amma ita wazifa, fa in kana rattabaha marrataini, idan ya ɗora wa kansa zai ringa yin ta sau biyu, fa tuqaddamu, to ana gabatar da ita kan wuridi, irin yadda ake gabatar da wuridi, ya iya yin ta safiya tun da dare. Wai rattabaha marrata, idan ko sau ɗaya yake, fala yutasawwaru taqribu fiha, to a sannan fala yutasawwaru ko yutasawwaru taqribu fiha, a taqribu a cikin ta ba zai surantu ba, dan nahu in zakara fil laili aw fil nahari, domin ita wazifa ko yaushe lokacin ta ne, in ya mace ta da dare ko ya mace ta da rana, fa zakara fil muwaqqatila, ya mace ta ne a lokacin ta da aka ɗeba. Fala taju ila niyyati annahu yaskuruha sabahiyatan aw masali sabaya aw masaita, fala yahtaju ila niyyati, ba faɗuwa, ba buƙata zuwa ne cewa zai ambace ta ta safe ko ta balace. Fal arba'atu wal ishruna ba yargo wal ishruna sa'ata, awa 24 nan tsakanin dare da rana, awannin nan 24 sa'a waqtuha, waqaci ne ga ita wazifa, min al-asari ila al-asari, tun daga la'asar ta yau har zuwa la'asar ɗin gobe, awul gururi, ko zuwa faɗuwar rana ma. Fa'alu fasu yaskuruna ha masa'iyya, mutan Fas dai tsarin su shine suna yin wazifa da yamma, illa fi Ramadana, sai fa idan a watan Ramadan ne, fa sabahiyya, suna yin wazifa ne a Fas in a watan Ramadan ne da safe. Wa manhajuhum anhaju, tsarin da mutan Fas suka ɗauka na yin wazifa ya fi kowanne kyau. Fa inna ahla Makkata adra bi shi'abiha, dan mutanen Makka sun fi kowa sanin lungunan Makka. Wannan kamar karin magana ne da ake dan a nuna wanda ya jibinci abu sosai ya fi kowa saninsa. Yanda mutanen Makka sun fi kowa sanin lungunan Makka, to haka ma mutan Fas sun fi kowa sanin tsarin ɗariƙar Tijjaniya. Nan ko a nan Shehu Tijjani ya rayu wajen kusan shekaru 20 na ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa su suka zauna da shi, suka san ga tsarin da yake bi. To alhamdulillah, kuma tashi nan fa arkanul wurdi. Alhamdulillah, insha Allah gobe ma sai mu zauna a ga abin da za a gyara, a ga abin da za a rage a wannan littafin. Allah da za a yi sai mun samu ana zaman da haka.